To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzun Khadija Mai Bakin Kiss ta aika ma Mai Kunnen Ƙashi zazzafan saƙo. Idan ba ku manta ba, shi dai Mai Kunnen Ƙashi wani shahararren jarumi ne a TikTok, inda ya ƙware da fitowa yana zagin ma'aikata, 'yan sanda, sojoji, 'yan banga, kwastan, immigration, sojoji, duk wani ma'aikacin gwamnati. Wannan Mai Kunnen Ƙashi lalle yakan fito ya zage shi, hatta gwamna, ɗan majalisa, ciyaman, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Lalle wannan Mai Kunnen Ƙashi babu wanda ya bari. Jaruman fim irin su 'yan TikTok ɗin dukkansu yana kurma musu ashar, an rasa dalilin shi. Har ma wasu sukan ce wannan mutumin lalle baya da cikakken hankali, inda yana da cikakken hankali babu yadda za a yi ya fito ya dinga zagin kowa a ce shi bai da wani gwani cikakke. To amma kuma ashe mutumin namu yana da hankali. Kwanan nan kawai sai aka ji labarin 'yan sanda sun cafke shi a Abuja bayan da suka shirya mushi wayo, suka yi mishi wayo irin nasu wanda suke yi nasu na 'yan sanda, inda suka haɗa shi da wace mata, inda ta nuna lalle tana ƙaunar shi, ya zo za su yi wata harka tare da shi, inda Mai Kunnen Ƙashi ya bar tun daga garin da yake ya tashi zuwa har garin Abuja. To bayan ya je garin Abuja ne inda ma'aikata suka cafke shi, inda aka ci gaba da dukan shi. To dalilin da yasa ita kuma Khadija Mai Bakin Kiss ta fito ta zagi uwan shi, ta zagi uban shi, inda ta kira ga 'yan sanda da sojoji, dan Allah dan Annabi, tunda sun kama wannan yaro tantiri mara jin magana, dan Allah dan Annabi su kashe shi. Domin shi dama tun kafin a kama shi, ita kanta Khadija Mai Bakin Kiss ya fito ya zage ta, inda ta ce lalle ya kira ta da karuwar 'yan sanda, sannan kuma ya zagi wannan babban ɗan sandan na jihar Kano, SP Abdullahi Kiyawa, inda ta ce dan Allah dan Annabi kar a saki wannan Mai Kunnen Ƙashi tunda baya jin magana. Kuma Mai Kunnen Ƙashi, idan ba ku manta ba, ba yanzu ne aka taɓa kama shi ba. Ko kwanakin baya can lalle 'yan banga sun kama shi, inda aka fitar da wani faifan bidiyo lokacin da suka sa shi a cikin ofis, aka nuna cewa ya zauna, inda Mai Kunnen Ƙashi ya nuna cewa lalle ba zai zauna ba, sai dai a kashe shi. Shi ma a wancan lokacin bai wuce kwana 2 ba aka sake shi, inda shi ai dama ya riga ya faɗa, ko da ma'aikata sun kama shi, lalle akwai wanda za su tsaya mushi, lalle za a sake shi kuma ba wani abu da za a iya mushi. Dalilin da yasa ya fito yake irin wannan zage-zage. To amma ashe duk wannan abubuwan da yake yi lalle ƙarya ne, tunda gashi yanzu da kanshi ya fito yana bada haƙuri. Kuma za mu sa muku cikakken bidiyon domin ku ga inda ya fito shi kanshi Mai Kunnen Ƙashin ya zo yana bada haƙuri. Ashe kunnen ƙashin duk da yake faɗa yana da shi, ashe ƙarya ne, inda aka ga lalle wannan kunnen ƙashi nashi ya zama kamar kunnen biredi, ko in ce ya zama kamar kunnen fulawa, domin ya riga ya laushi, inda yake cewa in ma wayar shi za a ƙwace gaba da ya ƙwace, in ma layin wayan shi za a ƙwace gaba da ya ƙwace, shi dai alfarma da yake dan Allah dan Annabi a sake shi. Lalle kuma baban shi ya riga ya mutu, uwar shi kuma tsohuwa ne, yanzu ba ta da kuɗin motar ma za ta zuwa Abuja domin ta gan shi. Dan Allah dan Annabi a yafe mishi. Daga baya kuma inda ya fi sabon bidiyo ya ba Umar Abdullahi Ganduje haƙuri, tsohon gwamnan Kano, sannan kuma ya ba matar shi haƙuri. Duk dama dalilin wannan ne yasa aka kama shi, tunda dama ya sha fitowa yana zagin manyan ƙasar nan ana tsale shi. To amma wannan kan lalle dubun shi ta shiga. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Gurguje dai, alhamdulillah, Mai Kunnen Ƙashi ya shiga hannu. Babu kalar zagin da bai mun ba a TikTok. A ce min ya karuwa 'yan sanda, ya dawo ya ce mini sai ya kashe ni, shine ajalina. To yau dai ya gama zage-zagen manyan ma'aikatan Najeriya, yau an ci kutumar ubansa an kama shi. Ai ni daman ban taɓa sako mutum gaba ba na ce Allah ka sakan ko Allah ka mun, Allah bai mun ba wallahi. In dai na ce Allah ya mun, sai kun ga Allah ya mun. To Allah ya sa ya shiga hannu yanzu. Don uwarka sai ka kuma fitowa kana zagin Kiyawa din, kana zagin DSS, kana zagin Sheikh Jafar. Ai duk wanda ya taba janibin Ubangiji, wallahi sai ya ga ƙarshen shi. Ka fito kana zagin manyan malamai wanda Allah ya ce mu bi malaman mu, bi iyayenmu, mu ma sai iyayenmu su bi mu, kuma mu bi malaman mu magada annabawa. To don kutumar ubanka, ta ya zaka gama da duniya lafiya? Mai Kunnen Ƙashi, nan fa ka fito kan TikTok saboda jaki ne kai, kare dan karya wanda karya ta yafe ta haife kuma ta yaye, kake cewa wai sai ka kashe ni. Amma ban ɗau wani mataki ba, na bakka da fitowar rana da faduwar ta. Yau gashi Ubangiji ya sa ka shiga hannu. To me nake jira illa in ce Ubangiji Allah ya sa a can ma'aikatan za su kashe ka. Ku kuma ma'aikata, kwastan, yan sanda, sojoji, in dai kun san me kuke, kuna da hankali, ku mutane ne na ƙwarai, wallahi kar ku bar shi da rai, ku kashe shi. Ko ba ku kashe shi ba, a halittarsa ku zare mai hannu ko ku zakule mai takashinsa, ku masa cushen ice da goban aka ce ya fito iskanci, wallahi ba zai ba. Babu kalar zagin da wannan tsinan nan bai mun ba.
Mutsiyaci, tsinanne, jaki, jahili da kiki. Ai ban taba cewa Allah ya mun ba, bai mun ba. Wallahi in dai na sako mutum gaba na ce Allah ka saka, wallahi ba a shekara ba sai Allah ya saka mun, in dai ban da haƙi akan abin da mutum ya mun. Saboda ka fito ka zagi Abdullahi Haruna Kiyawa a kwanakin baya, na fito na zage ka. Wannan mutumin yana da daraja, yana da kima, yana da mutunci a ido na. Ko da ake cewa 'yan sanda 'yan iska ne, ba mutanen arziki bane, to shi dai wannan ya ciri tuta, shi ba dan iska bane kuma mutumin arziki ne. Ka fito kana zage sa saboda ne magana, kace sai ka kashe ni, kai maganganu wa inda saboda jahili ne kai ba su dace ba. To yau gashi Ubangiji Allah ya sa cikin sauƙi 'yan sanda a Abuja sun maka shigo shigo ba zurfi akan ka zo zaka ba da guri akan sari. Ka zo ka zaci mutane ne irin ku na 'yan harka, ka zo aka damƙe ka. To wallahi ma'aikata, dan Allah ku kashe shi, dan girman Allah ku kashe shi, kar ku bar shi ya dawo da rai. Ku taimaki rayuwa ta, ku kashe shi, saboda wallahi wallahi ni kashe wannan tsinan nan shine abin da ma zai sa wallahi in san ma'aikata ku ba 'yan tasha aka ɗauke ku aiki ba. Wannan tsinan nan kare ya zagi kwastan, ya zagi 'yan sanda, ya zagi soja, yau za zo kan babban malami wanda duk Najeriya muna sa mai ran yana aljanna, da yake shi mutsiyaci ne, tsinan ne, dan tasha, dan tafiya ƙasa ba takalmi. Ji zagin da ya zo yana yi. Ai ni ba a taɓa cin zarafi na nace Allah ka mun ba, bai mun ba. Wala duk wanda ya ci zarafi na nace Allah kai mun, wallahi ba za a shekara ba sai Allah ya mun. Yawa sannan mutane, abu na ƙarshe, dan Allah ku daina ɗaukar da lambar take kan account ɗina na TikTok kuna mun magana ta WhatsApp idan ba magani za ku siya ba. Ina business ɗin magunguna na sanyi, man fawa, na istimna'i, na basir. Duk wanda yake so, na ce ga lamba ta nan akan account ɗina na TikTok, ka ɗauka ka mun magana ta WhatsApp. Amma ba siyan abu mutum zai ba, kawai ya ɗauka ya damu rayuwata. Ni ba wai harkar ɗanyen nama nake ba, kuma azumi ne kai.
Ismail ba wanda aka fi sani da
Ismail Yusuf, wanda aka fi sani a TikTok Mai Kunnen Ƙashi.
Me ya kawo ka nan wurin?
Abin da ya kawo ni, wani bidiyo ne na yi na Ganduje da wani bidiyo wanda na yi na kafe hotunan 'yan siyasa mu na Najeriya, na ce musu barayi. Da kuma wani bidiyo da na yi ma Ganduje, na kafe hoton shi da na matar shi, na ce mai barawo da shi da matar shi.
Me ya ja hankalinka kai kamar waɗannan manyan mutane a ƙasa ka rinka ɓata sunansu, misali shugabanninmu na Arewa?
Wallahi tallahi kuskure ne, ni ban san menene sanadiyar ma da ya sa ni bidiyo na, dan Allah kuma yana neman alfarma.
Sa ka aka yi?
Wallahi wallahi babu wanda ya sa ni.
Kana shaye-shaye ne?
Ban shaye-shaye.
Yanzu me ya kawo ka daga Lagos zuwa nan Abuja har aka kama ka?
To, abin da ya sa a na zo nan, domin Allah zan iya cewa wayo aka mu, an nuna min basira ta karama ce bisa ga wadda nake da ita. Ba ma an yi man ne yadda na kawo kaina cikin sauƙi, a kama ni cikin sauƙi.
Kamar ɗan akuya je barbara ya da ciki kenan.
Gaskiya haka ne.
To yanzu me roƙonka?
Roƙon da nake, dan Allah dan Annabi a taimaka mana, a yafe mana. Dan Allah, ni ko wayata ma in ana da maganin kamar zan ƙare a raba ni da ita, layi na wanda na kuɗi ɗin a raba ni da shi, wallahi ba zan ƙara ba. Na yi nadama saboda tun kafin in zo nan dama kusan in ce ban da 'yancin kaina, babu inda nake zuwa. A matsayin an sani dai a TikTok, amma ba inda nake zuwa. Hatta hanyar garinmu idan zan koma daga wurin neman kuɗi na, wani lokacin zan yi aski, wani lokacin zan sa face mask a bakina, ba ni da 'yanci. Dan Allah dan Annabi a yafe min, na bar shi. Na tuba, a yafe min, wallahi ban ƙara ba. Mai ma shirin yi kar ma yi. Akwai wanda za ga suna gani a social media suna cewa ina burge su ne dan Allah.
Yanzu kayi ladamar yin wannan abu da kai?
Na yi nadama, na yi nadama. A yanzu ina tunda nake ban taɓa zuwa Abuja ba, wannan ne karin zuwa na Abuja. Abuja ban da uwa ban da uba, an kama ni an ɗaure ni kusan kwana 3. Babu ma wanda zai kawo min abinci. Mahaifiyata tana Katsina, kuɗin da ma za ta zo nan a ce ta zo abu ne mai wahala.
To amma kai yanzu duk ka san kana cikin wannan yanayin na rayuwa. Ka ringa irin wannan abun? Kuma kana cewa ba sa ka aka yi ba?
Wallahi babu wanda ya sani. Tun da nake duniya ko a sannan dan Allah dan Annabi ina neman alfarma ga family na Ganduje da su yafe mu. Na farko akwai Abdullahi Abbas, dan Allah dan Annabi a gafarta mani, na tuba, na yi nadama. Sannan akwai Injiniya Ramat, ina neman alfarma a gare ta taimaka mani, dan Allah dan Annabi, na tuba, na yi nadama, ba zan sake yi ba. Sannan akwai Baffa Babba Ɗan Abinci, a taimaka mani dan Allah a gafarce ni dan girman Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan dan Allah da Sanusi Maji Daɗi Kero da Comrade Muhammad Kalkin Ƙaraye da duk baki ɗaya ilahirin sauran, sorry, da dukkanin masoya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana neman alfarmarku da afuwarku.
Akan bidiyon da na yi nadama, dan Allah dan Annaba a gafarta mani. Na tuba, a yafe mu, dan Allah dan Annabi. Na tuba, na tuba, ina neman afuwar